Tun da kan Ali Nuhu, ban cire maka hula ba, har ƙasa. Wallahi billahi lazi babu in dai ka amsa sunanka actor a fim ɗin Hausa fim. To ni Abdulsalam I Imam na biya ka kuɗi kamun fim. Idan rashin kunya ne, in bariki ne, in jin kai ne, in ɗaukaka ce take rawa kansu. Wallahi Ummi Nuwa ta fi su duk wannan abun. Sunana Abdulsalam, Abdulsalam I Imam, ma'ana Abdulsalam Isa Imam kenan. Takaitaccen tarihi na, ni dai mutumin Jos ne. An haife ni a Bukuru, Jos South Local Government. Sannan kuma na yi karatu a cikin Jos. Na yi daidai karatu daidai gwargwado kacin ilimin Muhammadiyya na boko, na samu abin da na samu kafin kuma na fara sana'an fim. Gaskiya ni ba wai na shiga fim don sha'awa ba ne. Na shiga fim ne a matsayin sana'a wanda nake so in rufa wa kaina asiri, in kuma rufa wa iyayena asiri. Ni ba wai na shiga fim don in yi shi don saboda sha'awa ba ne gaskiya. To alhamdulillah, na samu nasarori da yawa saboda ka san ita masana'antar fim a duniya ce guda. A duniyar masana'antar fim, idan aka ce kana cikin masana'antar fim, masana'anta ce ta ƙunshi mutane dubbannin jama'a, wanda aka ce a cikin mutanen nan har za ka iya fitowa a gane ka a ce wannan wane ne, to wannan nasara ce, babban nasara ce. Duk mutumin da yake masana'antar Kannywood yake harkar fim, idan har zai kai matsayin da za a iya sanin a ce wane ne, to gaskiya ya taka ba ƙaramar rawa ya taka ba. Kasancewar masana'anta ce ta ƙunshi mutane da yawa kuma kowa so yake a ce wanan wane ne. Fim ɗina na farko zan iya tunawa getting to 2005, shi Nasir. Nasir, wannan fim ɗin shine wanda ɗauke shi na farko, Adam A. Zango da Mansura Isa. Farkon fim ɗina kenan da na fara, da kuma Sani Danja. Kaga na yi fim a baya, akwai fina-finai da na yi sun kai ɗaya, biyu zuwa uku, wanda na kashe musu kuɗaɗe masu yawa. Kuma na faɗa ɗin mutane wanda ba zan kira sunansu ba. A dole na fim ɗin ma zan sai da fim ɗin ma ban sani ba. Kuma a lokacin da na fara fim, ni gaskiya ban da wayo na fara fim. Na fara fim ƙaramin, wanda lokacin na fara fim ma mahaifiyata ba ta son fara fim ba. Ƙarfi na dole kawai saboda tana ƙauna ta kuma tana son farin ciki na, ta bar nake zuwa Kano saboda ni ban da kowa a Kano. Amma na fara zuwa harkan fim ya kai ni Kano da gata na da komai, ina zama tamkar almajiri. Ƙarshe ina da wani yayana wanda yake irin ɗaukan kuɗi ya bani saboda ya ga abin na yi abin da in samu in fara biyan buƙata na in koma gida. Amma na zo saka kuɗin ƙarshe sai ya bishanin sarki. Fim ɗin ma aka zo aka yi ka tunanin to an ga fim ɗin dai an yi. To lokacin ana sai da fim a kasuwar Wambai, in ka tashi zaka je kai fim ɗin, to masu sayan fim ɗin ma sai sun san wani tukun suke sayan fim a nan shi. Kai ga fim ɗin, gashi dai kai fim ɗin, amma ba ka san yadda ka je ka sayar ba. Su kuma wanda ka ba su ragamar abin, amana abin su maka, suna ganin su dama kuɗin kawai suke buƙata, sun maka aikin kuma an tafi. Sai dai ka je ka da wani kuɗin ka zo ka yi. To haka aka ringa bugawa, a yi fim ɗin a faɗi, a yi fim ɗin a faɗi, a dawo a yi buga buga ga za a yi dai ana son abun a cikin zuciya sa ɗauke shi matsayin har Allah ya kai mu wani lokaci wanda kuma kasuwar ma da kanmu za mu je mu juya ta, ba wai zai juya mana ita ba. To shine rayuwar. Gaskiya ƙalubalen na fuskanta a fim dai, na fuskanci ƙalubale guda biyu zuwa uku, wanda kuma alhamdulillah na ji daɗin fuskantar ƙalubalen. Saboda ƙalubalen na fuskanta sun zame min darasi a rayuwa, darasin da ban taɓa mantawa da su ba, wanda kuma su suka ƙara bani ƙwarin gwiwa har na saka matakin da nake so in taka. Bin mata yake yi, kaza kaza kaza. Irin wani abin sai ya sa wa mahaifiyata a gida, saboda ita mahaifiyata mace wata irin mace ce wacce ba ta son damuwa gaskiya. Ita ba ta shiga harkar kowa, kuma ita ma ba ta so a shiga harkar ta. Kuma a family ɗinmu gabaki ɗaya zan iya cewa ni kaɗai ne mutumin da nake fita in yawo haka in je wani guri. Kowa iyayen uwana suna da business ɗin suke a gida, amma ni kaɗai na fita. To wani abin sai ya sa take jin haushin abin. Sometimes ko kuɗi na samu ma na bata, wallahi ce ta bata so in dai kuɗin fim ne in je rage abina. To wannan ƙalubalen na fara fuskanta kenan, sai nake ganin kamar ma wannan fushin da take da ni shine ma rashin nasara ta a fim da yake sa kuɗin ma nake asara. To kuma inda na samu setup da na same ta na gabata haƙuri, kasan tsakanin ɗa da mahaifi. A lokacin kuma akwai wani kawuna wanda shi kaɗai take jin maganar shi, kuma malami ne, babban malami a Jos yake. Ana ce mishi Malam Sharuf. Da na durƙusa ina kuka lokacin abun kasan abun kasa cikin zuciya. Ya kira ta ya mata faɗa, ya ce mu ma ba ma so, amma baka sani da Allah ya saba wa ya ci abincinsa ba.
Mu masa addu'a, idan hanyar cin abincinsa ne ya ci, idan kuma akwai abin da ya fi wannan to Allah ya canja mishi. To daga nan kuma ta yadda, daga lokacin kuma ta yadda, to gaskiya wani ƙalubale a gidanmu a harkar fim ban ƙara samun shi ba. Sai kuma a wajen abokanan sana'a da na fito shi ma na fuskanci ƙalubale kamar ɗaya zuwa biyu, wanda kalubalen nan gaskiya sun taɓa ni. To sai sun taɓa na kuma suka zama mun darasi, kuma na yi Allah godiya da hakan ya faru da ni. Abinda ita Fatima Hussein take magana a kai, ina ganin ita tunaninta ne ba ta haka, da kuma tarbiyya ta samu a gidansu. Although zan iya ce maka 'yan fim ɗin yanzu na wannan zamanin sun sha bamban da 'yan fim ɗin da. Ni na zamani da jaruman mata fina-finai da yawa. Ba wai ina cika maka baki ba, a jaruman da suke fim yanzu mata, wallahi idan sun kai 10, zan lissafa maka mutum biyar wanda ni na fara samun su kamar a industry. Na rantsi da Allah ɗaya kenan. Zan lissafa maka mutum biyar wanda ana kiransu suna amsawa, suna takama, suna jin kansu. Billahi azim ni na fara samun su kamar a fim. Tun da kan Ali Nuhu, ban cire maka hula ba, har ƙasa. Wallahi billahi lazi babu in dai ka amsa sunanka actor a fim ɗin Hausa fim, to ni Abdulsalam Ai Imam na biya ka kuɗi kamun fim. Kuma ni Abdulsalam na ɗauke ka na kai ka duk inda ake kai jarumi a fim na kai shi. Ka lissafa min da kan Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, su ne dai manyan jarumai, Kumurci, Momo, Sunu Abdullahi, ina ganin su ne manyan jarumai da ake lissafin su. In dai wayannan ne, ina ganin wallahi na ɗauke su na kai su gwaye da yawa, na biya su yi fim. So Fatima Hussein yarinya ce karama wanda ni bai kamata ma yi magana akan ta ba. In duba da irin jaruman da na gwagwarmaya da su a baya, na yi zamani da irin su Maryam Hiyana, na yi zamani da irin su Safiya Musa, na yi zamani da irin su Fati Ladan. Ka gane? To irin wayannan yaran suna magana bana sa magana baki a kansu, saboda su sun zo ne suna ɗaukan rayuwa wata irin rayuwa. Kuma rayuwa ke kake ganin ta duk inda kai ɗaukar ka sai ka dawo ƙasa. Ya ishe su ishara akan Ummi Nuhu. Ummi Nuhu ishara ce akan su. Na san lokacin da nake zuwa Ummi Nuhu ta yi zamanin da babu baka isa ka ɗaga mata hannu ba. Yau idan suka kalle ta ishara ce a kansu. Za su gane cewa abun da suke faɗa ɗin idan rashin kunya ne, in bariki ne, in jin kai ne, in ɗaukaka ce take rawa a kansu. Wallahi Ummi Nuhu ta fi su duk wannan abun. Idan riƙe kuɗi suke takama, wallahi ta riƙe abin da ba su riƙe ba. To me ake samu a fim yanzu? A yanzu fim kama kama ne. Yanzu fim kama kama ake a fim ai. Da ne aka yi fim. Saboda ni a nawa tunanin har yanzu ba ta yi ɗaukaka ba, su ɗaukaka ba. To me ya ɗaukaka tasu? Almajirai ne suke mana hotonsu a jikin mashin suna yawo da su. A iya Najeriya aka san su. To ya kamata su gane cewa muna da iyaye, muna da yayyi, muna da malaman addini, muna da sarakuna manya-manya wanda ya kamata in da mu ringa magana mu ringa sanin me za mu faɗa saboda mutunta su da girmama su. Ita kanta abun kunya ne a ce wannan magana da ta faɗa mahaifiyanta ko mahaifinta ya ji, in dai tana da tarbiyya kenan. Zara Diamond ni ne mutumin da fara ɗaukanta na kai ta Jos, na yi mata waƙoƙi farkon zuwa ta Najeriya. Ka ɗauko kamar irin Aisha Rajimu, Aisha Izzar So, Hajiya Nafisa, ni ne mutumin da fara ɗauko ta na fara mata waƙoƙi tun ba a santa ba har aka santa. Ka ɗauko Khadija Mai Numfashi, ni na fara sa mata kamara a duniya. Ka ɗauko Sama Inuwa, ni na fara mata fim a duniya. Fim mai suna fim a kalle ta, ni na fara mata fim. Ka koma baya irin su Fati Ladan. Ka nufi na? So akwai ire-iren wayannan mutanen wanda in ka ce za ka ringa kiran sunan su one after the other, suna da yawa na gaya maka. Wasu ma suka kalle ka su ga irin ka gane in ka ce wani ne ce ah wani ne, amma wallahi su kansu sun san eh. Amma ni kamar na gaya maka ba mai shishigi ba ne a media, gaskiya bana shishigi. Alhamdulillah masoya na ba abun da nace musu sai godiya. Saboda ni masoya na gaskiya irin masoyan Nura M Inuwa ne. Ka san a duniya Hausa fim ba taɓa yin mai masoyan gaskiya ba irin Nura M Inuwa, wanda shi masoyansa shi suke so. To ni ma gaskiya masoya na haka suke. Suna iya ƙoƙarin su wajen bani shawarwari idan na yi ba daidai ba, idan kuma na yi daidai suna ƙoƙarin taya ni farin ciki. Sannan duk abin da na yi a rayuwata ta nasara suna jin daɗi. Kuma alhamdulillah tun da nake ban taɓa yi musu wani abun kunya wanda su ce ga shi na musu wani abu sun ji haushin shi ba. To na gode gaskiya.